Rahmatullah ‘yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha. ‘Yan uwa, muna neman afuwa bisa shiru da kuka ji mu kwana biyu. Hakan ya faru ne bisa yanayin aiki da kuma abubuwa da suka sha mana gaba, amma muna neman afuwa a gare ku, sannan muna mai baku tabbacin cewar insha Allah mun dawo bakin aiki, yanzu za mu dinga ɗora muku bidiyo kullum a kan lokaci. So mun gode. Yau bidiyon da za mu muku, ‘yan uwa, za mu nuna muku hanya mafi kyau da za ka bi na yadda za ka hana mantuwa akan wani chatting da kake mai matuƙar amfani a wayarka, misali kamar a WhatsApp. Ma'ana abin da muke nufi, yau za mu nuna muku yadda ko da kana chatting da mutane sun kai mutum 1000, za ka iya waran mutum ɗaya zuwa biyu ko ma mutum ɗaya wanda ka ga ya fi muhimmanci a gare ka a wa'inda kuke chatting da su a WhatsApp, sai ka zaɓe shi ya zama kullum yana sama. Duk abin da ya turo ma, saƙonnin sauran mutane ba zai tura shi ya ƙasa ba, ya je ya can ƙasa, wanda in baka lallatsa wayarka zuwa ƙasa ba, ba za ka ga saƙonsa ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu nuna muku wannan. Amma kafin na, yan uwa, ina roƙon alfarmar da ku je channel ɗin nan mai suna Ababa Tech, ku yi mana subscribe da ita. Wannan ita channel ɗin, kamar yadda kuke gani, Ababa Tech, yanzu haka muna da subscribers wajen 309. Muna roƙon yan uwa da ku taimaka ku cika shi mana raguwar su kai koda 1000 ne, domin a wannan channel ɗin yanzu har yanzu ba mu fara ɗora bidiyo ba. Za mu ɗora bidiyo masu muhimmanci, masu matuƙar amfani a gare ku, wanda ya shafi Hausa da ma'ana koma wani irin yare kake, za ka iya fahimtar bidiyon da za mu ɗora a wannan channel, domin za mu nuna ma ne a zahiri kana gani da idonka, ba sai ka buƙaci wani fassara da kowane irin yare ba. Za ka ga inda aka shiga da amfanin bidiyon a gare ka. Kuma za mu ɗora bidiyo wanda suka sha bamban da na Usman Fasaha, domin wannan bidiyon da za mu dinga ɗora na wannan channel ɗin, wanda bidiyoyi ne masu matuƙar amfani wadda za ta matuƙar burge ku. Don haka ku taimaka ku latsa mana wannan alamar ta subscribe, sannan ku latsa ƙararrawar sanarwa kamar haka. So mun gode. Bari mu je bidiyon na farko. Idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar yadda kuke gani haka, za ka zo nan gurin, za ka zo misali idan ka shiga WhatsApp kamar haka, za ka zo nan gurin da yake misali kan mutumin da kake so ya zama a sama. Yanzu kun ga anan na ɗaya ɗin nan, ma'ana wannan mutum na farkon kun gan shi, ga na biyu. To ƙaddara a ce na biyun nan so kake ko da yaushe ya zama a sama, ko da ka tura saƙo ga na farkon nan shi zai iya yin ƙasa, amma na biyun nan ko da yaushe kana so ya zama da ka shiga WhatsApp ɗinka za ka latsa ka yi abin nan, kai man magana da za ka ma, musamman idan budurwarka ne ko matarka ce misali. So idan ka tashi, abin da za ka yi, za ka zo misali ka danne kan, mana ka latsa kan mutumin na tsawon kamar sakan 2, za ka ga ya fito ma da wannan yanayin na alamar tick ɗin nan. Sai kawai kana tashi sai ka zo daga sama ga wani abu nan mai kama da abin kibiya haka, sai ka latsa shi. Kana latsawa, kun ga daga nan ya nuna mana alamar kamar 'yar kibiya, kuma gashi wannan na farkon, na biyun a da yanzu ya da shi ne na ɗaya. Yanzu kun ga ya da shi ne na ɗaya. Wannan kuma duk wanda za su turo ma saƙo za su kasance a nan ƙasa ƙasan ne, ma'ana za su tafi a layi su ta ƙasa, amma wannan kullum shine zai zama na farko. So ina fata wannan bidiyo ta burge ku. Idan ta burge ku, ku ajiye min a gurin comment. Kuma zan ajiye muku link ɗin wannan channel ta Ababa Tech a ƙarƙashin wannan bidiyo a gurin comment na farko da kuma gurin description. So na gode, ku taimaka yan uwa ku je ku yi mana subscribe da wannan channel tamu. Na gode, naku Usman Fasaha, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.